Wani mataki wanda na so in yi kira zuwa gare shi, duk da na buga waɗanda na san cewa za su saurari magana ta a cikin ainihin jihar Borno ɗin dangane da al'amarin. Wato su Muhammad Yusuf sun ɗauki siffofi irin namu. Misali jama'a, ba wanda zai iya cewa ya iya tuna lokacin da ni ɗinnan ko nake matashi nake ainihin sanya wando, nake isbali, wato nake sakin wando ya wuce idon kafa, ko kuma ya ce ya iya tuna lokacin da bani da gemu, sai dai wanda ya sani ina ƙarami. Dukkan mu wannan siffar da kuka ga mun tashi da ita, ita ce siffar mu. Ko da me za mu sa, haka wandunan mu suke ɗagaggu, haka rigunan mu suke ɗagaggu. Ya kamata gwamnatin jihar Borno ta tsaya ta yi nazari, 'yan sanda da jami'an tsaro su tsaya su yi nazari, domin abin ya yi tsanani. Amma fa na baiwa 'yan sandan uzuri don na san halin da suka shiga, na baiwa sojojin uzuri don na san halin da suka shiga. Shine farko farkon abin, 'yan sanda suna ganin mai siffa irin tawa, ba wani magana, kawai sai su harbe shi, babu neman wata magana. Don haka sun harbe mana yara da yawa waɗanda suke ahalus sunna ne. Muna fatan Allah ya kiyaye su, irin waɗannan yaran da aka zalunce su, Allah ya gafarta musu. Amma kuskure ne. Amma uzurin da na baiwa 'yan sandan shine, su Muhammad Yusuf ɗin nan shiga suke irin tamu, ba wani bambanci da irin shiganmu, da gemu da ɗagaggen wando da sauransu. Don haka baka da wata hanya da zaka bambance mu da su in ka gan mu. Na ɗaya kenan. Na biyu, musamman da suka ga abu ya rikice, kafin su canza kama, sukan yi da'awar cewa su ba tare suke da Muhammad Yusuf ba, su ahalus sunna ne, su ɗaliban Malam Abba Aji ne, su ɗaliban masallacin Indimi ne. To amma me yake faruwa? Ɗan sanda guda ɗaya ya tasa wannan yana magana da shi, ga guda tara can an tsayar, sai wani ya lallaba, sai ya zuro makamai, sai jefa musu kawai kakakakat, sai su kashe waɗannan 'yan sandan. Saboda haka sai 'yan sandan idon su ya rufe. Da sun game wannan siffar, ba za su tsaya magana da shi ba, don sun tsaya magana da shi ba su san ta ina ɗan uwan shi zai kawo hari ba, sai su harbe shi. Kun ga fitinar kenan da ake faɗi, ko ba fitina ba ce yanzu wannan?